Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a sanyaye ta furta, "Zan ɗauko hijab ɗina ne a ɗaki. Dama Hajiya ce ta ce na zo a haka." Irin yadda ta faɗa a sanyayen tana kuma kallon sa ya saka shi jin kamar ya takura mata. Haka kawai sai ya ji yana jin kamar ya ce da ita, "Ki yi haƙuri ki zo mu je." Ɗan tsaki ya na jin haushin rauninsa a kan yarinyar, ko don ya ji labaranta a lokacin da bata so faɗa masa shi ba. Ɗan takawa ya fara yana faɗin, "Let's go." A hankali ta lumshe idanuwanta a kan faffaɗan bayansa. A lokacin da ya ba da baya ya shige can wajen falon. Idanuwanta ta buɗe ta ƙura wa hannunta ido. A hankali ta furta, "Yanzu mutumin da ke amsa sunan mahaifina ne a falo? Wanda ya min korar kare? Wanda ake kyautata zaton ya san inda mahaifiyata take? Idan har haka ne, zai iya faɗa mana inda take. Ana nufin idan na fita a wajen can na yi yanayi na wacce take kamar matarsa, zai yi amfani da damar don ya samu maganar da ke iya nuni da cewa mahaifiyata na raye ko a mace." Wani gauron numfashi mai zafi ta sauke, a hankali ta idasa saukowa. Ta bayan kujerun ta bi ta ƙarasa wajen babban tebur ɗin da aka jera abinci da su kayan sha. A nan ma sai da ta ba kanta ƙwarin gwiwa ta ci gaba da ambatar cewa mahaifiyarta, mahaifiyarta. Sannan ba yau ba ta saba zuwar masa abu ta yi serving ɗinsa ba. Just na yau yana da buƙatar ta ɗan sake matse masa waje kaɗan, like irin matarsa ce. Wani kofi na glass ta ɗauka mai ɗan faɗi, a hankali ta ɗauki wani plate ta ɗauko lemon tsamin da ke ajiye ƙato, wanda aka ajiye su na ɗan cin gasasshen kifin da aka yi. A natse ta matse shi saman plate ɗin sosai, hakan ya sa ya matsu sosai da ruwansa. Ya matsu sosai da ruwansa. Siga ta zuba a wani plate ɗin mai ɗan yawa, sannan ta kawo saman kofin nan ta kifa shi a saman ruwan lemon tsamin nan. Ta jiƙa bakin sosai, sannan tana cirowa ta kifa shi saman sigan nan, ta ɗan jujjuya shi sosai a saman sigan, sannan ta ɗauke ta ajiye shi ya ɗan sha iska. Hakan ya sa bakin glass ɗin kofin ya yi wani abu tamkar an masa ado ne can can asali. Wajen juice ɗin ta ƙarasa ta ɗauko na lemon tsamin da na'a-na'a. Ta dawo wajen kofin nan ta zuba a hankali ta yadda ba zai bar kwalliyar kofin ba, sannan ta yadda ba zai isa har can kusan kwalliyar kofin ba. Sannan ta mayar ta dawo ta saka ƙanƙara ‘yan guntattaki a ciki, ta kuma yanka wani lemon tsamin gida uku. Ta ɗauki na tsakiya ta ɗan yanka shi zuwa tsakiya kaɗan, sannan ta maƙala shi daga gefe, ta ɗan karkata shi kaɗan. Ta kuma komawa ta ɗauko wato abun nan dogo da ake zurawa ana sha da shi, ta zura ɗaya mai ruwan bayan lemon tsamin, wato kore. A hankali ta juyo ta dawo falon tana dukkan addu'ar da ta zo zuciyarta. Muryarta can ciki sosai ta yi sallama tana cire takalman ƙafafuwanta marasa tudu ta bar su baya. Ta ɗaura ƙafarta saman lallausan kafet ɗin wacce ko safar baby tsabar sun rikita ta, hakan ya sa ake iya ganin ƙafar a bayyane. A hankali ta ɗago dubanta ta sake ganin inda kan giwan ke zaune, ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, ya zuba mata ido. Amma bai furta komai ba, sam bata kalli gefen da mahaifinta ke zaune ba, hasali ma bata san a takamaiman inda yake zaunen ba. Dan zaman kurmancin da suke yi ya sa bata san a ina yake ba. Ita dai ta san cewa yana falon ne domin gaba ɗaya yanayin da takan shiga idan yana wajen na tsoro ya gama kama ta, ya mamaye ta. A lokacin da ta tsaya gabansa kaɗan sai ta sauke idanuwanta a kan juice ɗin tana sake riƙe shi da kyau, kar ta maka masa ta jaza wa kanta bala'insa. A lokacin shi ma hannun nata ya zuba wa ido yana ta auna abin da hakan yake nufi. Oh, irin ta kawo wa mijinta ruwan nan? Da gangan sai ya saki ɗan murmushin yaƙe yana sake dubanta da wannan fitinannen ƙamshin da ta fesa, wanda a gaba zai ja mata kashedinsa. Ɗan muskutawa ya yi ya matsa kaɗan yana furta, "Zauna mana, madam." Da sauri ta sauke dara-daran idanuwanta a saman fuskarsa na ‘yan sakwanni, sai kuma ta juya da gaggawa domin tar ita yake kallo. Wajen da ya nuna mata a tarihin zamanta a gidansu za ta ce ko matansa ba ta taɓa gani sun yi zaman matsewar waje irin wannan ba. Yana nufin a saman kujerar.
Kujera ɗaya ita da shi su yi zama na dab da shi. Idanuwanta ta yi wa luhu a lokacin da ita kanta bata san ta aikata haka ba, ta koma daga ɓarin da ya fi karkata. Dan a nan ne hannun kujerar mai kauri yake, ta yi ƙundun bala da tashin hankalinta. Ta ari jarumta ta ɗan daddage ta ɗosana makeken rabin abin zamanta a kai, sannan ta sake danƙe abin juice ɗin nan da take ji a jikinta kaɗan ya masa saura ya fashe. Hannunsa ya kai a hankali ya amshe juice ɗin yana mai ƙoƙarin saita kansa a kansu. A kan su yi su gama lafiya, sannan ya ɗan sake juyowa inda take ya zuba mata ido. A hankali ya saka hannunsa kusa da haɓarta ya ringa kusantar hannun nasa kafin ya idasa ɗora lallausan hannunsa a saman haɓarta ya ɗan tallafe kaɗan, sannan ya ɗago fuskarta. Wanda ta ɗago a hankali tana sauke idanuwanta a saman fuskarsa, lokaci ɗaya kuma hawayen da take ta yaƙin riƙewa ya shiga bin kumatunta. Idanuwansa ya lumshe a saman fuskar tata da ta ringa ɗaukar ja da hawayen da suka shiga ɓallewa, sai leɓensa da ta damtse kaɗan. Leɓenta da ta ɗan dantse kaɗan don kar ta kurma ihun kuka yana kallon fuskar. Da ƙyar ya iya tuno abin da zai faɗa, a hankali ya furta, "Me yasa kike kuka?" Lawwali ƙara ware ido ya a kansu, a ransa yana furta, "Kan uba, lallai maza sai mata, ashe shi ma yana magana haka? Ga dukkan alamu wannan mai shige da 'ya'yan Indiyawan matarsa ce. Haba, ko shi ya san kyau. Ai ga shi ya rikice daga ganin tsaleliyar 'ya a gabansa. Allah mai iko." Idanuwan da ta cire a cikin nasa lokaci ɗaya tana kuma cire kanta a kansa, a hankali ta sake hayewa saman abin kujerar. Ta rankwafo ta ɗora kanta a saman hannunsa na hagu da ke ajiye yana miƙe saman abin kujerar, ta fashe da kuka irin na cikin nan mai ɗan ƙaramin sauti tana goga masa fuskar tata a saman hannun nasa. Tun daga gashin idanuwanta har zuwa haɓarta tana yi kamar za ta shiɗe. Hajiya da ke tsaye daga sama ce ta haɗe hannayenta tana sakin murmushi. Ta juya wajen Abu da ya yi nutsuwar tsaye, shi ma yana kallon yadda Kangiwa ke ta haɗa girarrakinsa. Yana sake muskuta zamansa wanda kana gani za ka fahimci yana so ya ji daɗin zaman nasa ne ga dukkan alamu. A haka baya jin daɗin yanayin. Kangiwa ya ringa sauke ajiyar zuciya a ransa yana ayyana, "Wannan bala'in fa, yarinyar nan me yasa take ƙin haka ne? Daga cewa ta yi abu kamar matata shi kenan sai ta min kuka a jiki." A hankali ya ɗago hannunsa na dama da ke ƙara riƙe masa. Ya jimƙe shi sosai sannan ya buɗe ya kawo shi wajen kanta, sai kuma ya ɗan kai shi ƙasa kaɗan. A hankali ya ɗan yi tapping ɗin bayanta sannan ya gyara muryarsa ya ce, "Ya isa haka nan." Idanuwansa ya sake lumshewa, a hankali ya saci kallon Lawali. Ya ga kallon da yake masu har fa na ƙurilla. Don haka ya ci gaba da faɗin, "Ya isa kukan mana, ki yi haƙuri haka ya isa. Ke dai kullum kukanki mama mama mama, ɗago fuskar ki kalle ni please, ɗago." Sai da ta ja wani numfashi sannan ta ɗago fuskar nata a hankali ta saka idanuwanta cikin nasa. Hannayensa biyu ya saka ya tallafe fuskarta yana sake jin abin da ke bin jikinsa na neman fin ƙarfinsa, ya ce, "A kanki babu abin da ba zan iya aikatawa ba. A kan kukanki zan iya harbe ko waye Nuriya. A kan na samo miki farin cikin rayuwa ko da na sakan ɗaya ne, zan iya dokuwa ko da waye. Kin ga, buɗe idanuwanki da kyau ki kalli can. Na je yau na ɗauko wanda aka tabbatar min shi ya auri Maman Hassana. Shi ya auri Mama Hassana ya rayu da ita har ta haife ki. Ki kalle shi ki gani Nuriya, a yau idan bai faɗa min inda take ba ya shigo kenan. Zan kuma yi amfani da ƙarfin ikona na masa kisan da ko kare ba za a yi wa ba. Kuma na ba kuma na zubar a cikin ko kuma na zubar a cikin tafkin kifayena. Kin ga kukan nan naki? Na gaza Nuriya, na gaza. Dube shi ki tambaye shi da kanki, domin idan ni na tambaye shi ban san yaya za mu ƙare ba." A lokacin da ya nuna mata wajen da za ta duba ɗin, a kusan tare suka juya daga ita ɗin har shi ɗin. Har Lawalin kansa da ke zaune ya juya don ganin mutumin da ake faɗi, domin a kusa-kusa bai kawo ransa cewa shi ɗin nan talaka Lawali bawan Allah shi ne ya ja ruwa ruwa ya ja shi har haka ba. Ganin ba kowa a bayansa haka kuma a gefe da gefensa ya saka shi juyowa a hankali a kuma tsarge da kansa. Idanuwansa ya zuba a saman kansu ganin shi ɗin nan Lawali shi suka zuba wa ido. Sai da ya ƙifta ido kamar sau biyar a sakwannin da ba su gaza uku ba, kafin ya sake zuba wa yarinyar da ya ji suna kamar ya taɓa jinsa a duniya. Sai dai wace uwarta ta ɓata. Sunan nan ba wai a ce Sa'ar rayuwa ba ko meye ba zai taɓa mallaka mata Kangiwa ba. Don haka ya ringa ƙoƙarin daidaita firgicin da ya hau fuskarsa. Sai dai kafin ya idasa daidaitawa ya ji muryarta tana kallon idanuwansa sak ta ce, "Zan so na kira ka da Abba. Domin ko ba komai uba shi ne mutum, shi ne silar zuwan bawa duniya. Sai dai da bakinka ka ce min idan na yarda na kuma shiga gidanka na haɗa maka gurmi da matarka ko na ganka a waje na kira ka Abba, sai ka tsine min. Lawali kake a gare ni, kai ba ubana ba." Ta ƙarashe tana son hana kanta kuka, ta ɗora da faɗin, "Don Allah ka taimaka ka faɗa min a yau inda ka kai min mahaifiyata mana. Don Allah ka taimaki rayuwata ka faɗa min inda take mana. Idan ta mutu ne, a wane makwantai ka birne ta, kuma su wane ne shaida? Don Allah ka." Da sauri ya miƙe tsaye, jikinsa na ɗaukar rawa, yana sake zare dara-daran idanuwansa ya ce, "Ke, ke, ni a ina na san ki? Ni a ina na taɓa ganin ki? Ke kin sani ne da za ki ringa wata magana daban salon a ce na cutar ki?" Lawali ya ambata a kausashen da ya saka ɗaga shi da ya sake ɗaga shi daga shi har Nuriyan kallonsa da sauri. Da idanuwansa ya masa alamun ya zauna, sai dai ina, Lawali sai ya ƙi zaman, asali ma da sauri ya ringa kalle-kalle. Ya sake ɗora idanuwansa a kansu ya ce, "Yallaɓai, wannan yarinyar ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Tana neman ƙulla min sharri ne kawai, ni ban san ta ba. Wane irin mahaifiyarta? Wace mahaifiyarta ta? Ni ban san akan maganar da take yi ba." Kangiwa ya kai hannunsa wajen hancinsa a hankali yana ɗan shafawa kafin ya rintse idanuwansa. Ya zabura daga zaunen da yake. A ƙiftawa da bismillah ya taku biyu saura ƙiris ya cimma Lawali da niyyar ta ya je ya tattaka tsageran ya ji wani irin abu mai ɗumi da santsi a jikinsa ta bayansa. Wani irin rungumar da ba a taɓa yi masa ba a duniya ce ta same shi. A yanzun a irin wannan lokacin bai taɓa haɗuwa da abin da ya sauke farashin ɓacin ransa tashi ɗaya ba irin na wannan rana. Da sauri ya kai hannunsa ya damƙi dogon abun fulawar na kwalba, sai dai abin bai riƙu da kyau ba ya kuɓuce, ko na ce ƙarfin riƙon da ya masa ya fi ƙarfin da yake da shi a jikinsa, a dole ya kuɓuce gaba ɗayansa ya yi baya. Wanda tsoron faɗuwarsa a ƙasa ya saka ta sake riƙunƙume shi ta baya, jikinta na wani irin rawa. A tunaninta mahaifin nata ne ya kai wa duka. Ga tarin takaicin kanta ma, ji da ta yi ba za ta iya bari tana kallo a daki mahaifinta ba. Ko mene ne laifinsa? Ba ta taɓa tunanin ko jansa ake a ƙasa za ta ji zafi ba sai yau da ta ga da gaske Kangiwa na iya zane mata uba. Hankalinta ya tashi har ta ruƙunƙume shi ta baya. Muryarta na fita da ƙyar, ga tsoro ga tashin hankali. Tana girgiza kanta ta ce, "Abbana ne fa, kar ka dake shi a gabana don Allah. Ka bari na koma sama sai ka dake shi, amma a gabana hankalina ba zai taɓa kwanciya ba." Shi ma idanuwan nasa a rintsen suke, inda Lawali ya koma kan kujerar ya faɗa bayan ya saki ihu ya ruƙunƙume jikinsa da kansa ya cusa cikin ƙafafuwansa. Yana jiran jin duka ta ko'ina, hankalinsa tashe. A hankali Abba ya kalli rigarsa da Hajiya ta riƙo da duka hannayenta. Ƙasa-ƙasa sosai ya ce, "Umma, kin san fa zai iya dukan mahaifinta a gabanta. Ko me ya yi, ai jini ya fi gaban wasa. Kar daga baya yarinyar ta ringa kallonsa da abin. Sake ni na masa magana kawai a je da mutumin nan gidan sojawan can su saka ya faɗi inda take." Hajiya ta yi ɗan murmushi ta ce, "Ba zai iya dukansa ba, ka ga ta hana ya dake shi, ai ba sai ka yi wani abu ba." Juyawa ya yi da sauri ya zuba idanuwansa a kan Kangiwa da gaba ɗaya kana kallonsa za ka san idan a me yake ciki. To fa rikicinsa na da ya fi na yanzu girma. A sanyaye ya ce, "Ka ji ta ce wai kar a dake ka. Wai kai ɗin mahaifinta ne kar a dake ka?" Da sauri Lawali ya ɗago kansa yana kallon su. A zabure ya sauko ƙasa yana haɗe hannayensa ya ce, "I wallahi, ni ne nan mahaifinta, ni na haife ta, ni ne mahaifinta. Kuma sunan nata Nuriya. Mahaifiyarta ce ta saka mata da kanta. Don Allah kar ka dake ni. Idan ka dube ni a nan me zai rage ka?" Kangiwa ya yi kakkausan kallonsa ya saka hannunsa yana ɓamɓare nata da yake ji kamar neman kashe shi take yi. Bayan ya fasa dukan, a kan me za ta masa riƙon nan ne wai?
Sai da ya ɓamɓare ya juyo yana kallon ta ya ce, ki je ki zauna, kar ki faɗi. Kar ki faɗi. Kai ta gyaɗa ta juya ta koma ƙasa ta zauna ta haɗe ƙafafuwanta tana kallon Lawali da irin yadda yake bin ta da kallo. Kan giwa kuwa sai da ya sake kallon kwalbar nan da ya fasa. Sannan ya ɗaga ƙafarsa ya ƙarasa kusa da Lawali, wanda ya kuma haɗe jikinsa yana ɓarin jiki. Zama ya a saman kujerar. Lawalin kuma na ƙasa zaune. A hankali sosai ya ce, a gaskiya ban san idan zan iya haƙura ba ne. Kana gani kukan nan shi ne cinta, shanta, barcinta da farkawarta. Ka yi wa matata illa gaskiya. Ka ce kai ba babanta ba ne, to menene gaskiyar lamarin kuma ina mahaifiyarta? A birkice ya ce, yallaɓai, zan faɗi gaskiyar abin da ya faru. A lokacin da mahaifinta ya tafiyarsa da iyalansa, aka bar min ita daga ni sai ita, sai na ƙara aure. To muna zaman mu lafiya da matata ta yanzu, sai kawai ita ɗin cikinta ya tsufa. Dama ta jima da ƙaurace min. Kai ka san ciwon ƙauracewa namiji ai ko? Tunda dai kana da aure, to du sai ni ma na yi watsi da ita tunda ai ina da wata. Yallaɓai, har ga Allah ina son Hassana, kawai abin da ta min ne yake min ciwo. Wai Hassana da cikina na tardo ta da ƙato. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.